أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يذلل من كان معه الحق وإن كان فردا، ولم يعزز من كان وليه شيطان وإن كان معه الأنام ضرا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، وبعد. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kuma kallon mu daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato godiya ta tabbata ga Allah da bai buwa da wanda ɓanna ke tare da shi ko da duk mutanen duniya suna goya masa baya. Tsarki ya tabbata ga Allah da wanda ke buwayantar da wanda gaskiya ke tare da shi ko da ko shi kaɗai ne. Wannan nasiha da na yi ɗazu na sake ta zuwa ga abin da ya shafi mutanen Kwankwaso, a bisa ga abin da annabin Allah ya faɗa cewa ma uridu illa al-islaha mastata'atu wa ma tawfiqi illa billahi. Ba komai yasa nake na yi ta ba sai dan neman islahi da kuma gyara. Akwai Honorable Alhaji Abdullahi Rogo, wanda Rogo garin mahaifiyata ne. Na kira shi domin mai magana da shi kafin wannan lokacin, Allah bai sa ya ɗauki waya ba. Kuma duk lokacin da irin wannan ta faru, kafin in fito in magana nake ƙoƙarin duba suwa yake kusa da mutum don in samu in yi magana da shi. A tare da haka an samu waɗanda suka fahimci abin da suka fahimta, amma alhamdulillahi kaso 100 na mutane 90 da wani abu sun fahimci cewa gyara muke nufi. To wannan kuma ba za ka hana mutane fahimtar abin da za su fahimta ba ƙarƙashin maganarka, don manzon Allah ma in yi magana Allah ce wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Wasu sun yi maganganu kuma na ji maganganun su bai buƙatar in mai musu da raddi, kamar yadda al-Imam Shafi'i ke cewa idza nataqa safihu, idan wawa yi magana, fala tujibu, kakka bashi amsa, fa khairun min ijabatihi sukutu, mafi alheri kai shiru akan ka bashi amsa. In wawa yi magana, fa in kallamtahu, in kai masa magana ka bashi amsa, farrasta anhu, sai ka hutar da shi. Wa in kallaitahu, in ka ƙyale shi, kamadan ya mutu, sai ya mutu saboda bakin ciki da damuwa. Abu na uku ko na biyu a ƙarƙashin wannan, mai girma Kwankwaso da waɗanda suke bayan su, wanda na yi kira masu hankalin cikinsu ne, ya kamata su fahimci ko da suna ganin wani malami a ɓangaren Izala ko a ɓangaren ɗariƙa ya musu ba daidai ba, to su sani cewa suna da ɗimbin waɗanda suke goyon bayansu, kuma suna da alaƙar da Izalar in ɗan Izala ne, suna da alaƙa da ɗariƙar in ɗan ɗariƙa ne. Don haka ya kamata 'yan siyasa idan suna cikin matsala su ƙoƙari su dinga rage ma kansu matsalar ne, kar su dinga ƙara ma kansu ita wannan matsalar. Yanzu misali, ku kalla ku gani, shi mai girma Kwankwaso a daidai 'yan kwanakin nan a jiya ya ɗibi tarin tirin 'ya'yan talakawa ya tura su karatu, sun fita waje. Wannan abu ne da ya kamata a yi masa na fatan alheri da addu'a. To amma faruwar wannan abin ya sa maimakon ya zamo abin da ya yi na alheri shi ake yada, sai ya zamanto wannan abin shi yake yaɗuwa, ba wancan abin da suka yi na alheri ba. Wannan shi ne abin da muke so su magoya bayan su fahimta, su ainihin wato gane. Sannan ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na hango ne wannan maganar, Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ina ƙaunar Kano, sannan ina ƙaunar mutanen Kano khususan, don ina da tarin tirin ɗimbin masoya a cikin jihar Kano. Ƙofar da na hango ya sa ne waccan maganar shine, idan aka buɗe wannan ƙofar, shi akwai malaman da suke tare da shi ake ganin suna goyon bayansa. Ran da wani malami ya tashi ya tafi wani waje, shi ma wasu suka je suka ci mutuncin shi da sunan an ci mutuncin malam wane dan wane. Kun ga ƙofar fitina za ta buɗe, kuma musamman mu jama'a ahli sunna, in ba sa'a ba sai ka ga musibar a kanmu za ta faru, a kanmu za ta ƙare. Magana ta ta ƙarshe shine, wajibi ne ga malamai duk sanda za su yi magana akan wani mutum su yi magana ta adalci da kuma ilimi a kansa, wanda kuma Allah ya sani, shaida ne, mutane sun sani muna iya ƙoƙarin mu, shi yasa ma duk abin da yake da alaƙa da irin waɗannan al'amuran ni ba na shigar su. Magana ta ta ƙarshe, ina so mutanen mu ahli sunna su lura da kyau su gani, duk wani mutum da zaka ga an ci mutuncinsa akan harkar siyasa, zaka ga ahli sunna ne. Yanzu kwanan nan wani ɗan ɗariƙa ya bugo yake faɗa min a ta waya.
Yake ce min, "Malam, mutanen ku su ne banzaye, ba su san abin da suke ba." Ya ce, "Malam, ni yanzu duk Najeriya ban ga wani ɗan siyasar da yake da ƙimar da zan iya cin mutuncin malamina na addini ba saboda shi." Kuma yana ba ku a samun ku duba ku gani, duk wani malami a Najeriya da za ku ga an ci mutuncinsa akan harkar siyasa, za ku ga an ba sa'a ba malamin sunna ne ake cin mutuncinsa a harkar siyasa. Kuma na tabbatar ba su kaɗai suke sa baki ba a cikin harkar siyasa. Da haka ina kira ga dukkan ɗan da yake na sunna ne, halattaccen ɗan sunna, to ya kamata ya zamanto in yana siyasa aƙidarsa ta sunna tafi masa muhimmanci a wajensa sama da aƙidarsa ta siyasa. Wannan shine kiran da muke yi. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wanda kuma yake ganin an saba masa, an masa ba daidai ba, ya yi haƙuri. Allah ta'ala ya tsare mu daga cin mutuncin musulmi ‘yan uwanmu. Idan yin siyasa, kowane musulmi ya kamata ya gane yin siyasa bai zama dole ba, amma tsare mutuncin ‘yan uwanmu musulmi ya zama dole. In ya zama ba za ka yin siyasa ba sai ka ci mutuncin ɗan uwanka musulmi, to wallahi gara ka haƙura ka bar siyasar, ya fi maka sauƙi, dan abin da za ka ɗiba na laifi in ka tafi da shi gaban Allah ba za ka iya kare shi ba. Da haka ina roƙon Allah ya tsare ni daga afkawa da kuma ragowar ‘yan uwanmu afkawa ‘yan uwanmu mutuncin musulmi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya dan tsarkin sunayensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.